Kai wannan agogon gidan tarihi, da ya je gidan tarihi ya suka saya miliyan 1.
Tofa.
Sai ya ce, abin mamaki tsoho, kaga nan sun saya 20,000, nan sun saya 1,000, kaga nan sun saya miliyan 1. Sai ya ce, to na nuna maka wannan ne don ka lura da rayuwa. Waɗancan 'yan gwangwan su aikinsa kashewa ba rayawa ba. Su kuma 'yan kasuwa dabarar su saya arha su saya tsada.
Tofa.
Su ko gidan tarihi suna so su ce ga wannan abin, ga hujjojin ajiye shi. To kaga.
Kai Alhaji Garba, fama da arziki fa ya fi fama da tsiya.
Kaga, kwanta da hankalinka, ai ce kuka yi nasiha ko?
To sai ma kuwa.
To an kana so a ce ba kai ba kowa, to ka rasa komai.
In dai kana so a ce ba kai ba kowa, to ka rasa komai.
To ka rasa komai, to ba kai ba kowa sai cikin gidanka. Eh, ita ko rayuwar nan ko da matarka aka baka, ai ba za ka zauna lafiya ba ko?
Kai Alhaji Garba.
Kaga, ai an gama wannan zancen, an wuce gurin. Zaben karan nan ma ai ba na hayaniya ba ne.
A'a.
Eh, zaɓen gwamna da shugaban kasa kaman ba ai ba za ka ga an yi.
Kar dai maganar da ake zargi ta tabbata gaskiya, an ce ku rubuta zaɓen ku kawai jira ku kira ku sanar.
A'a, muna sa rai, an rage wa kai aiki ne, muna sa rai, muna sa rai.
Eh.
Rage wa kai aiki ne, Kabiru.
An ce daman ta kowanne hali kun shirya sai kun koma.
Ba haka ba ne, gyaran ƙasa na masu ƙasa ne, kishin ƙasa na masu ƙasa ne.
Garba Kore ya sake zuwa da tilawa karatun yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sake amincewa a sayo jiragen yaƙi domin ragargazar makiya ci gaban ƙasa. Wanda ya ce minista Malam Badar mai maganin 'yan daru yanzu ya jira Italiya.
To kullum ta Allah muna cike da godiya ai ko?
Na'am.
Mai girma ministan tsaro Badaru ya kai ziyara ta musamman inda ake kera jiragen sama wadda za a baiwa sojojin Najeriya don karasa matsalolin tsaro.
Cewa aka yi ministan tsaron Najeriya Badaru ya kai ziyarar inda ake kera wa sojojin Najeriya jiragen yaƙi a ƙasar Italiya a arewacin ƙasar.
Ya kai ziyara don ya ga nagartar jiragen, kuma an buɗe masa injika, an buɗe masa boduka, an gwada masa farfeloli wajen ƙwarewa da kuma abubuwa da suke na nagarta wadda ya gani ya ansa kuma ya gamsu. Jirage ne da za a yi su akalla masu yawa wadda ake so za a zo a aiki da su, kamar yadda fara baka labari ran nan.
To amma Alhaji Garba, idan wuta ta mutu bai kamata a manta da rubutun toka ba fa.
Eh, ai murmudin ma wuta ne, ba za a manta da shi ba, Kabiru.
'Yan Najeriya kullum cewa suke ana magana tsaron nan, amma fa eh.
To ai kamar ita barna haka take ko da yaushe. Idan an zo gyara ku sai an yi haƙuri, an yi a hankali, an jira Allah. Amma lokaci guda ake yin ta'adi, Kabiru. Kowanne in ka duba zaka ga haka yake kasancewa. Ran nan mun yi magana nan da kai.
Jiya jiyan nan kake gaya min cewa za a ci gaba da inganta ma'aikatan cikin gida, wannan shine tsarin shugaban ƙasa. Yanzu makaman ba za ku yadda a kera a cikin gida ba, sai dai ku ɗebi kuɗin ku kai su dawa?
Kabiru, in lokaci ya yi muka isa kerawa, ai ba buƙatar a ce wai mu kera. Ita wannan makamai ba kowace ƙasa ce a duniya suke kera makamai da jiragen nan ba. Kowa da irin kayan aikin da Allah ya hore masa. Kuma mu abin da muke kallo a nan, ba za mu yi girman kai ba. Duk wanda ya tsaya girman kai ke cutuwa, Kabiru.
Na'am.
Mai girma shugaban ƙasa a nan da shi minista Badaru da mai girma Kiristofa Musa, Malam Nuru Bada da yake kai yake kaiwa yake kawowa wajen ayi ayi a bari ayi a bari. Duk waɗannan mutane addu'a za mu yi musu. Lokaci alƙali ne, Allah kai mu lokacin da tsaro zai tabbata a Najeriya, kuma Allah ya ƙara tabbatar mana da power su, ƙoƙarin su da suke ta ƙoƙarin zuwa fita su zo wannan makamai su zo su yi wannan aiki a wannan ƙasa ta mu mai albarka.
A wannan zango na farko za ku ƙara da matsalar tsaro ko sai an ƙara zaɓen ku?
Wannan lamari ne na Allah, amma mu a burin nan da gobe ma a kau da tsaro, a burin gwamnatin tarayya, gwamnatin Tinubu ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu, a burin su a ce a yau an tabbatar da tsaro a yau ɗin nan. To wannan kuma al'amari ne na Allah.
A karfa ka manta, 'yan Najeriya sun san inuwa ta san abin da rana ba ta faɗa mutane.
To ita kanta inuwa in ba rana za a same ta ne? Ai ta samu daraja ne saboda bayyanar rana. Kuma bari ka ji wani abu, Kabiru.
To na baba.
Kowanne lamari babu wani sabo a gun Allah. Allah baya da sabon aiki. Duk abin da ka gani shiryayye ne daga Ubangiji. Shi ya halarci kura, ya halarci akuya. Duk abin da ka gani to mai girma Ubangiji ne ya tsara abinsa, ya halarci abinsa. To wannan shine lamari.
To 'yan Najeriya dai sun ce a gaya muku, idan iska za ta tsinke itace ba ta tambaya asalinsa, ku gama duk abin da za ku yi to za ku kwaɗu da su.
To daman iska wanne isa ta ba shi san abin da za ta yi ba?
Eh.
Wanda zai tambayi iska mai zaki ban da Ubangiji. Amma ka sani, ina gaya maka abin da na sani ne da kuma abin da mutane suka sani. Maganar tsaro a Najeriya abu ne da kowa ya sani. Tinubu yana iya kokarinsa, kuma shugabanninmu na tsaro suna iya ƙoƙarin su da sun motsa, kuma mu ma za mu motsa mu gaya dan Najeriya ga yadda ake da kuɗinka, ga abin da ake da kadararka, ga kuma ƙoƙarin da ake dan a riƙe maka ƙasa, a raya maka ƙasa. Wannan abubuwa na haɗari za a kau da su da ikon Allah. Mu addu'a kawai muke, muna faɗa ne.
Wai idan aka kalli yadda kuka zo da halin da ake ciki, tsaron nan ci gaba aka samu ko dai ana gidan jiya har yanzu?
Abin da yake faruwa yanzu ya fi na jiya kyau, ko ba komai an ɗara jiya. Abin da yake faruwa yanzu ya fi na jiya kyau. Al'amari ne na yanzu da za mu ce alhamdulillah, kuma muna ganin kyansa. Shi yasa kullum ta Allah muna wannan maganar ne dan kawai a yi musu addu'a.
A yi wa shugabannin nan addu'a, a roƙa musu Allah ya tabbatar da burinsu na tsaro, Allah ya tabbatar mana da tsaro a Najeriya, Allah ka tabbatar mana da ci gaban tsaron mu a Najeriya.
To Allah sa dai wannan jirgi kai zama jirgin jirgi a jingine mutane ana ta ɗaure su da igiyar zato wanda ta fi ɗaure alƙali.
Akwai buƙatar, Kabiru, mu je wani abin, abubuwan da yawa. Haka yake, Kabiru.
To anan kuma lauya Liborous Oshoma ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasar Najeriya ɗan takaita yawo, yawon nasa ya yawa, ya tsaya tunkari matsalolin Najeriya.
Zai takaita yawo mana idan Allah ya cika masa buri, tsaro ya tabbata. Mutumin da yake fita saboda sayan makamai da kuma samo dabarun tsaro da tabbatar da tsaro shine za a ce ya daina fita ko ina? To in bai fita ba, wannan aikin da yake zuwa yake tabbatar da shi, wane ne zai masa wannan aikin? Ai
Alhaji Garba, ba ƙara'in yawon buɗe ido kuke zuwa ba?
Ne na karayi a ciki? Wane kaga Kabiru.
Na'am.
Muna fita ne, shugaban ƙasa yana fita ne don ya kwaci ƙasa. Muna masa addu'a duk inda za shi yayi fita mai ma'ana, yayi abin da ya kamata a ƙasa, ya dawo ƙasarsa. Wannan ba mu da ƙorafi a fitarsa na ƙasashen waje, ba mu da ƙorafi.
To anan kuma jam'iyyar PDP ta koka ne.
To.
Ta ce canjin shekar da gwamnoni suka yi da ma kowanne irin mai mukami.
To.
Ta kira hakan a matsayin juya mata baya, amma kuma ta ɗan magana.
Ta ce me?
Ruwan da ya fi sanyi shi ke sauran kashe wuta, su jira za su ga abin da ba sa ƙauna.
Ai na ji sun yi wata kalma ma suka ce wai son kai ne irin na gwamnoni ko? Idan son kai ne irin na gwamnoni, Bahaushe tun da aka soma ƙasar Hausa a duniya, Bahaushe yake wata kalma ya ce duk so so ne, amma son kai ya fi. Idan mutum ya so kansa, ya kwaci kansa, ya gina kansa, ai daga nan ne zai iya gina wani ko? Daga nan ne zai iya gina wani.
Alhaji Garba, kar ka manta, abin da baka sani ba ya fi abin da ka sani haɗari.
Eh, haka ne, haka ne.
Ku daina murna kun same su, sun san su wane ne suka bi ku.
To ai mu ba mu da damuwa, wanda suka biyo mu mun karɓe su, 'yan siyasa ne. Su da suke daman ai dole su yi kuka. Kai ne fa kana da abin ka ka rasa shi, ya tafi wani guri ka kasa riƙewa. Ai dole kai kuka, dole ne ka koka. Kaga.
Na'am.
Kowane ɗan adam yana tafiya gun da ya fi daraja ne. An baka labarin wani tsoho da jikansa.
To ba ni labarin tsoho da jikansa.
Tsoho ne yake da ajiye da agogo sama da shekara ɗaruruwa a gurinsa.
Na'am.
Ran nan sai ya ce da jikansa, suna hira da jikansa, ya ce da shi, zan baka wata shawara, duk abin da kake yi ka je gun da kake da daraja. Sai yaro ya ce, baba, me kake nufi baba? Sai ya ɗauko wannan agogo ya ce ka kai wa 'yan kasuwa ka ce su saya. Kana ji?
Ina jin ka na baba.
Da suka je gun 'yan kasuwa suka saya agogo a 20,000. Ya gaya masa ya ce an saya 20,000. Ya ce to yanzu mai da shi gun 'yan gwangwan.
To fa.
Bai mai da shi gurin 'yan gwangwan, 'yan gwangwan su kuma sai suka saya ₦1,000.
A'a.
Kaga daraja ta ragu kenan ko? Yau sai ya ce to kai wannan agogon gidan tarihi. Da ya je gidan tarihi ya suka saya miliyan 1.
To fa.
Sai ya ce abin mamaki tsoho, kaga nan sun saya 20,000, nan sun saya 1,000, kaga nan sun saya miliyan 1.
A'a.
Sai ya ce to na nuna maka wannan ne don ka lura da rayuwa. Waɗancan 'yan gwangwan su aikinsa kashewa ba rayawa ba.
A'a.
Su kuma 'yan kasuwa dabarar su saya arha su saya tsada.
To fa.
Su ko gidan tarihi suna so su ce ga wannan abin, ga hujjojin ajiye shi. To kaga wannan agogo ya fi daraja a gidan tarihi ko?
Kana nufin dan wuta ba zai sanyi sai iska ta huce kenan?
Saboda haka me yasa za a dinga musu surutan banza? Suke da daraja nan suka to, inda ba su da daraja nan suka baro. Ai zancen nan haka yake Kabiru, ka daina wahal da kanka.
Amma kar ka manta, idan ka ji kukan toka, wuta ce ke shirin dawowa baya.
To ai ta kanta tokar wuta ce, ai gaba ɗayan su wuta ne. In ga mutum a gurin su, in ba dan su ba zai da su.
Eh.
In ba dan wuta ba za ka yi da wuta? Ina ruwanka da wuta? Dan wutan ma baya so.
Ko daina murna, kai dai ka san in ka ɗauko mage da wayanta ka kawo ta gidanka, kai ka san ba taka bace.
A leda zan sako ta, ba za ta gane hanyar komawa ba. Eh, in kana so in ka mage gidanka kana so kar ta koma, sako ta a buhu.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ba sai ta ga hanya za ta gane hanya ba.
Ba.
Eh, haka yake Kabiru.
To anan kuma Kwankwaso ya yi ganawa sirri da IBB, aka ce watakila ana can ana kita murmura eh.
Ai kai da uba ba laifi ba ne. Mu a nan ai sai mu yaba masa, ai muna so ya dinga zaga yana gaida manya. In ka zaga gun manya ka gaida manya, kana zaune wata ran kai ma sai a zaga a gaishe ka. Ai aka ce ka gaida manya, su ma wata rana yara sai su gaishe ka, Kabiru.
To anan kuma cewa aka yi Alhaji Garba kai nasiha.
To Kabiru.
Aka ce wa Najeriya ita dan Allah wace irin ƙasa ce?
To.
Wannan ya biyo bayan labarin da aka ji ta bakin Dangote.
To.
Wanda ya ce so 22 ana yunkurin lalata masa matatan man da ya haƙa a Najeriya domin 'yan ƙasa su amfana.
To ita wannan magana da ake so ne ai guda ɗaya ce, Kabiru.
To.
Ba Najeriya ce kawai ba. Duk duniya ne haka ɗan adam yake, ba arziki sai da hasada.
To fa.
Yawan ma hasadanka yawan dukiyarka.
Eh.
Eh, ai shi kuɗi ba yinsa ake dan a huta ba, Kabiru.
A'a.
Eh, matalauci ai yafi mai kuɗi hutu.
Kai Alhaji Garba, fama da arziki fa yafi fama da tsiya.
Kaga kwanta da hankalinka, ai ce kuka yi nasiha ko?
To sai ma kuwa.
To an kana so a ce ba kai ba kowa, to ka rasa komai.
In dai kana so a ce ba kai ba kowa, to ka rasa komai.
To ka rasa komai, to ba kai ba kowa sai cikin gidanka. Eh, ita ko rayuwar nan ko da matarka aka baka, ai ba za ka zauna lafiya ba ko?
Ka Alhaji Garba.
Saboda haka Dangote muna taya shi wannan arziki ba.
Ya za kai da matar taka in ka bata dan jarin 20,000 kace ta ringa riƙe gidan ta ce fa ne ta kai nika.
To an ka bata miliyan 20 ma gobe cewa za ta ka daɗo miliyan 20, ai su ba ruwan su, ba su da godiya.
Kai na baba.
Kabiru, arziki irin da Dangote ai dama an san wahala ce, Kabiru.
Iko sai rabi.
Eh, sannu Dangote, sannu da
Wato idan al'amarin nan ka samu ma baka tsira ba.
Ai ba wannan ya huta, Kabiru, kin ka zuba dan ko ido haka dan adam yake. Duk yawansa da danginsa in ya sura gudu yake suna bin sa, Kabiru.
To dan me?
Saboda so suke su cinye su hana shi.
To 'yan Najeriya dai sun ce a gaya muku a wani sako ɗazu da na gani a jarida.
To me suka ce, Kabiru?
Suka ce Allah sarki APC tana ta manna ana ta shiga irin tsarin, sun manta tarihin abin da ya faru ga Goodluck Ebele Jonathan kenan.
To kuma wannan wani abu ne daban, ai mu ma muna da shi, amma shi Goodluck Jonathan ai siyasarsa ta yi masa kyau kamar yadda mu ma yanzu take mana kyau. Faduwarsa ma ai shi nasara ce yanzu ina
Ka san ita fa a rayuwa ba farko ba ne abin munna, ƙarshen shine abin diba.
Ƙarshe shine abin kallo, Kabiru, ƙarshe shine abin kallo kuma su
To ku daina murna, ku bari a hau layi a jefa a lissafa a ƙididdiga a ɗauka kai hukumar INEC in ta sanar da ku sannan ku yi murna.
Ai kaga ai an gama wannan zancen, an wuce gurin zaɓen karan nan ma ai ba na hayaniya ba ne.
A'a.
Eh, zaɓen gwamna da shugaban ƙasa kaman ba ai ba za ka ga an yi.
Kar dai maganar da ake zargi ta tabbata gaskiya, an ce ku rubuta zaɓen ku kawai jira ku kira ku sanar.
A'a, muna sa rai, an rage wa kai aiki ne, muna sa rai, muna sa rai.
Eh.
Eh, rage wa kai aiki ne, Kabiru.
An ce da ta kowanne hali kun shirya sai kun koma.
Ba haka ba ne, gyaran ƙasa na masu ƙasa ne, kishin ƙasa na masu ƙasa ne, aikin ƙasa na masu ƙasa ne, zaman ƙasa na masu ƙasa ne, kuma san ƙasa ma na masu ƙasa ne, Kabiru.
Wani ya turo sako.
To ya ce mai?
Ya ce mutanen nan 37 da ka ɗauka za ka kai umara, Allah ya sa sakamakon shiga aljanna ka kenan, ya ce a gaya maka.
Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa na shiga in hango shi mu shiga tare.
Eh, a ya kawo shi.
Duk abin da ka roƙa wani yana nan a tare da kai.
Eh.
Eh, an ce a duk wanda yake wa mutane murna wata ran sai an masa.
To fa.
Eh, duk mai wa mutane fatan alkhairi to yana cikin wannan alkhairin dumu dumu. Haka in kaga mai tsine mutane, to in kana neman tsinan ne to kallaci mai tsine mutane.
Wani ya ce mutum 37 ya tabbata Garba da shi ake raba kuɗin ƙasar nan, shi isa baya gaya shugabannin Najeriya gaskiya.
To ai ko mai sai da kanwa da shi ake raba kuɗin Najeriya, na wata ƙasar ake bashi? Waye yake ɓadda kuɗin wani gari?
To fa.
Ni ma ɗan Najeriya sai an min hasada kawai zan na samu dama na ce a tafi umaran ma, to ba fa cewa ne a tafi shan kai ɗan Najeriya, sannu ɗan Najeriya. Kabiru na ɗan Najeriya. Kabiru na ɗan Najeriya.
Wato sun suka ka tattare kuɗin ka ka sa wata cikin ƴan angara kana zara kana tauna tantakwashin ƙashi mai laushi.
Yawwa, ina zara ido ina kai duka. A to ni so nake Allah ya san da ni.
Kai na baba.
Eh, alhamdulillah Kabiru. Amma kullum ta Allah ya baka gwada kai ke yi.
Ai wani ɗan majalisa ya ce Alhaji Garban nan wai yana haɗa kafaɗa da su.
Eh. Allah ba shi haƙuri.
Eh?
Eh, Allah ba shi haƙuri.
Ha ba Alhaji Garba, dan me za a ba shi haƙuri?
To ya gano abin da ban gano ba.
A'a, kawai dai kayi abin da bai yiwu ba.
To na ɗauka kira ake a daidaita sahu kullum ta Allah ko?
Sosai ma kuwa, a fagen sallah ma an yi tunasarwa.
To ina ɗora sahu na mun yi kafaɗa da kafaɗa wani na zaga.
A'a.
Kai ɗan Najeriya. Shi
Wai kai baka hau layi an zaɓe ka ba, dan me za ka yi wannan gagarumin aiki su kansu ba su ba.
To ai ita Allah ne yake rabawa.
To fa.
Baka ga wani ma yana cikin magada zai kawai kama batarwa? Gwara ma ni na tafi nema.
Ka yi mai sa a ɗan gidan rabo.
Eh, wani yana ciki ake tara maka, Kabiru.
To da me za a rufe mana?
Muna fatan alkhairi ga al'umma annan Muhammadu.
Na'am.
Eh, wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna mana da ita lafiya.